A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko sunana Ikram Mata Rabi'u Hashim, amma an fi sani na da Ikram Kano Abu Yasir. So lokacin da na fara tunanin na yi sana'a shine lokacin da nake karatu na tsangaya da kuma na boko a lokaci ɗaya. Zan je tsangaya na yi karatu, sannan kuma na tafi na je na yi boko duka a haɗe. To saboda haka sai na gane cewa dole karatun boko akwai buƙatar kashe kuɗaɗe, domin akwai school fees, akwai siyan littafi da dai wasu abubuwa da yawa wanda ba za su ƙirgu ba a yanzu. Saboda haka dole sai na fara faɗi tashin ya zan yi, me zan yi, ina zan samu na yi sana'a. So a lokacin sai na samu wata uwar ɗakina, na ce mata ina so zan riƙa zuwa ina yi musu wanki. Akwai wanda yake musu, na san shi amma ya tafi. Don haka sai na same ta na ce to ina so su ɗauke ni na zo na riƙa yi musu wanki da guga. Sai ta ce to shikenan, za ta gaya wa mijinta. Bayan ta gaya wa mijinta, ba wani ja lokaci ba sai ya amince. Don haka na ɗan bibiya haka, sai ta ce min eh, zan iya fara zuwa. Don haka sai na fara zuwa ina yi musu wanki ne da guga na yara da ita matar gidan da yaranta gaba ɗaya. Zan wanke sannan na goge gaba ɗaya. So ana cikin haka sai Allah ya haɗa ni da wani mutum wanda shi producer ne, irin masu harkar fina-finan Hausa haka a wannan lokacin. So sai nake gaya mishi cewa ni fa ina jin wani abu a kaina. Sai ya ce meye? Sai na ce ina jin kamar zan iya rubuta waƙoƙi. Sai ya ce ah, to in dai haka ne na jarraba mana, zan iya gwadawa ai. Saboda haka sai na je na yi ƙoƙari sai na rubuta. Da na rubuta waƙa sai na zo na gaya mai cewa na rubuta. Shikenan sai ya ce na karanta masa. Sai na karanta masa sai ya ji. Da ya ji sai ya ce mun to gaskiya na yi ƙoƙari amma akwai matsala guda ɗaya. Sai na ce me? Sai ya ce mun babu ƙafiya. Na ce babu ƙafiya, me ya ƙafiya? Sai ya ce mun a, sai ya ɗauko mun wasu waƙoƙi da aka yi a wannan lokacin. Sai ya ce baka ji idan aka ce in aka ƙare da wa gaba ma za ta ƙare da wa ba? In aka ƙare da ha a ɗangon farko, na gaba ma zai ƙare da ha, na uku ma ya ƙare da ha har zuwa na ƙarshe. Sai na ce ok, shine ƙafiya. Sai ya ce eh. Sai na ce to shikenan. Saboda haka wancan wankin da nake yi da guga, tunda haɗe ne, wancan uwar ɗaki na ce ina yi musu na nata da yaranta, ana biya na duk wata. Sannan kuma sai na haɗa nake yi kuma da na manya, irin manyan mutane haka, amma ba magidanta sosai ba haka, kamar matasa haka wanda sun ɗan fi mu hanyoyin samu a lokacin. To sai nake haɗawa da su. A lokacin suna biyan mu riga da wando ₦20. Eh, ₦20 suke biyan mu. To a lokacin sai ya zama cewa na haɗa biyu, na yi na manya kuma na yi wannan da nake yi. Su waccan waƙar da na rubuta sai na ce to bari in tara kuɗin da zan je kuma na yi ta a studio. Don haka sai na fara tara kuɗina. Aƙalla dai ina jin kusan a wata ko uku haka sai na iya tara 1,000. Don haka da na tara 1,000 sai na fara tunanin to ya ake yi a buga kuma. Sai na ƙara komawa na je na tambayi shi dai wannan bawan Allah, na ce mishi to a ina ake buga waƙa? Sai ya gaya min cewa ga inda zan ci. Saboda haka sai na je na tambaya cewa ina so zan zo na shiga studio ne na rera waƙa. Na ce mishi ni ina so zan zo na yi waƙa. Sai ya ce min to ga yadda ake yi, akwai tsarin 1,000 awa ɗaya, akwai tsarin 2,000 awa ɗaya. Shikenan sai na ce to zan shirya zan zo.
Na zo na yi booking daga baya aka bar rana kuma na je. Don haka na je na rera waƙata na fito da ita. Bayan da na fito da ita kuma shine sai na ƙara tunanin cewa so akwai buƙatar na kusanci mutanen da suke yin harka da ta shafi irin wannan, wanda suke dobin na kasa-kasai. Saboda haka sai na je na samu akwai wani ana ce mishi Bashir Brazi, aikin hoto yake. So don Allah ina so ka haɗa ni da wannan mai kamfanin domin ina da ra'ayin rera waƙoƙi. Shikenan sai ce ba damuwa. Na zo na same shi wata rana, sai ya je ya haɗa ni da wani mutum da ake cewa Ahmed Aliyu Tage. Ahmed Aliyu Tage, eh. So sai ya haɗa ni da shi. A take ko ya karɓe ni hannu bibbiyu ya kuma ban shawarwari ma. Don haka sai ya ce min to yanzu me nake? Sai na ce mishi ina zuwa makaranta. Ina zuwa makaranta ta tsangaya, sannan kuma ina zuwa boko. Sai ya ce to yanzu wane lokaci nake da shi da zan rinƙa ɗan leƙowa? Sai na ce sai dai Alhamis da Juma'a. Saboda haka sai ya zama cewa Alhamis da Juma'a ne kaɗai nake zuwa inda yake. So a wannan lokacin Alhamis da Juma'a kaɗai nake samu, sai na ɗan zo gurinsa. In na zo in yana nan to in baya nan na zauna in na ɗan yi abin da zan yi muka gaggaisa da mutanen gurin kawai shi kenan sai in tafi. So ana cikin haka wannan sai ya ban dama sai na ƙara tunani, sai na ƙara rubuta wasu waƙoƙin. Na je na ƙara bugawa. To da na zo na ta ƙoƙarin yadda zan shigar da su a siya ma abin ya gagara. So amma duk a wannan lokacin ban shiga matsi ba saboda still dai ina aikina na wankin nan. Zan je makaranta ta boko, zan je makarantar allo, sannan kuma zan je na yi wanki, sannan weekend kuma ko kuma in ce Alhamis da Juma'a kuma zan zo nan kamfanin Tage Production. A haka ne ta tafiya. Don haka da dai wancan wankin dai na ƙara haɗa kuɗi, na zo na ƙara buga wasu waƙoƙin. Na ta ƙoƙarin su shiga. Ƙarshe dai wata rana har Allah ya sa aka kira ni, akwai wani mutum da ake ce masa Alhaji Musa Nasare wanda ya shahara wajen buga kasa-kasai. So shi ne sai aka kira ni aka ce yana so zai siya. A lokacin nan ya siya ina jin naira 3,000. Waƙoƙi guda biyu ya siya naira 3,000. Na ta jin daɗi yana cewa an sayi waƙoƙina za a buga su. Ana haka sai aka ɗan samu canji inda shi ainihin wanda yake kula da kamfanin Tage Production jarumin ko kuma in ce manajan sai ya samu canji. Saboda haka sai aka ce to shi kenan ni na zo na riƙe wannan gurin gaba ɗaya. So amma lokacin da shi mai kamfanin ya ce na zo na riƙe, sai na ce to sai na faɗa wa mahaifina. Don haka da na je na gaya wa mahaifina sai mahaifina ya ce bai yadda ba. Bai yadda ba sai in sun zauna da shi da mai kamfanin. Don haka suka zo suka zauna, ya zo ya same shi har gida suka gaisa, sai babana ya tambaye shi cewa Ikrima shi ya nemi yana so ya zauna a shagonka ko kuma kai ka nema? Shi kenan sai Alhaji Ahmadu ya ce a'a, ni na nema. Ma'ana shi Alhaji Ahmadu shi ya nemi cewa ni na je na zauna a shago na kulan mai da shago. Sai mahaifina ya ce to shikenan, inda a ce Ikrima ne ya nema da zan ce ba zai ba. Amma tun da kai ka nema to ba zan hana shi ba, ba zan hana ka ba. Saboda haka amma ya gaya maka cewa yana zuwa makaranta? Sai ya ce eh. Sai ya je makaranta ya dawo sannan zai zo shago ya buɗe. Shikenan kuwa aka yi haka, mahaifina ya amince. Don haka sai na je na zauna a matsayin manaja da nake kula da komai, da sai da kaset da recording da selection, karatuttuka, fina-finai da sauransu gabaki ɗaya. Sai ya zama har daga baya sai shi mai wannan kamfanin sai ya tambaye ni cewa ina sha'awar na koyi aikin hoto? Sai na ce masa eh ina so. Saboda haka sai ya ce to shikenan a koya min harkar hoto. Don haka sai ya fara koya min yadda ake kunna kyamara da yadda ake ɗaukar hoto, recording. In ka je gidan biki ko gidan wajen ɗaurin aure in za ka ɗauka ga yadda za ka yi, ka ɗauki wide shot sannan ka tafi medium na ango ka je haka dai duka ya nuna mun. To sai ya zama a lokacin nan ina aiki iri biyu, iri uku ma kai. A lokacin sai ya zama cewa ina aiki iri uku. Na farko ina waƙa, sannan kuma ina zaune a shago ina sai da kaset.
Sai da kaset ɗin nan ya haɗa da selection. Za ka kawo ka ce a yi ma selection, a yi maka dubbing kenan. Sannan kuma ina aikin hoto, video coverage. To a haka na zauna. Still kuma a wannan lokacin dai ban dai daina waccan sana'ar da nake ta wanki ba. Illa iyaka kawai na daina yin na mutane haka irin ɗaiɗaiku, sai dai na wannan gidan da nake yi, waɗanda su ina yi musu suna biya na duk wata, su ne kawai nake yi musu. Ba don komai ba saboda sun bani gurin kwana, suna bani ci da sha, har sutura ma. Har sutura a wannan lokacin idan sallah ta zo za a yi min ɗinki. Saboda haka sai ya zama ban bar su ba. Idan wankin su ya taru zan je na yi musu wanki. Idan na gama wankin nan kuma zan koma shago. Kaga sana'a huɗu kenan lokaci guda. Na yi wanki, na yi waƙa, na sai da kaset, na yi video coverage. So haka na zauna ina ta yi. Ƙarshe daga baya sai ya zama cewa harkokin shagon, harkar hoto, harkar video coverage ɗin nan da harkar sai da kasa-kasan nan sai ya zama abin ya min yawa. Don haka sai na koma na je na ce to wannan uwar ɗakin tawa ta yi haƙuri. Ga al'amuran da na shiga wanda ta sani dama, so kuma abubuwan sun zo sun sha kaina ta yadda ba zan iya ɗauke abubuwan duka ba. Don haka a nemi wanda zai riƙa yi. So da yake akwai kyakkyawar fahimta tsakaninmu da kuma kyakkyawan zato, babu wata matsala tsakani kuma an zauna lafiya, sai ta ce to ba komai. To amma dai na ci gaba da ɗaukar sa a matsayin kamar iyaye kuma masu gida kuma iyayen gidana a lokacin nan. Domin duk da ina can shagon, so duk sanda na buƙaci na ci abinci ko na buƙaci wani abu, to zan taho zan zo na shiga gidan tamkar gidanmu. Na je na yi al'amurana na fita na tafi. So ina aikin bidiyo sai kuma aka shigo da hoto, still picture kenan. Shi ma sai aka koya mun ta yadda zan iya zuwa na yi ma still picture ko in zo in ɗauke ka bidiyo duka dai a lokaci ɗaya. Sannan kuma ga kasuwancin kaset. Domin ɓangaren kasuwancin kaset shi ma sai ya zama ni ne nake controlling. Ma'ana zan haɗa ciniki ko da maigidana bai zo ba, zan ɗauka na tafi na je kasuwar Ƙofar Wambai inda ake sayar da kasa-kasai ake dubbing. Zan je na siyo karatuttuka, na siyo empty CD, na siyo empty video cassette, na kawo shago na zuba. Sannan in an kawo dubbing ni zan karɓa na yi. So a cikin wannan yanayin haka na zauna. To amma still fa ina waƙa ta. Duk lokacin kuma da na samu aikin waƙa zan yi, to zan fita daga shagon da je na aiki na awa 1, awa 2, 3, sannan na dawo na ƙara buɗe shago. So ana cikin haka sai shi wannan mai gidan nawa dai Ahmed Tage sai ya bijiro min da cewa ya kamata na koyi editing. Sai na ce to ai ni ban iya kwamfuta ba. Sai ya ce eh, ya kamata dai na koyi editing. Saboda haka sai ya kawo kwamfuta shagon ya aje, ya kuma gayyato wani abokinsa wanda ya rasu ma, Zulkifli Muhammad, ɗan fim ne ya rasu. Ya zo yana editing a gurin yana kuma koya mun. Don haka kafin ka ce me sai ya zama cewa na koyi editing. Na iya editing. Amma sai na fara yi da na bukukuwa haka ko kuma karatuttuka. Idan muka je muka ɗauko lakcoci haka, zan zo in ɗora in saka a kwamfuta, na saka a timeline, na yi rubuce-rubuce, na ɗaga murya, na yi komai, na exporting, na cire, na yi writing. So kaga a wannan lokacin abubuwa sun ƙara haɗuwa. Na yi editing, na sayar da cassette, na yi selection, na yi dubbing, na yi video coverage, na yi still picture kuma na yi waƙa. Abubuwa bakwai. Ga kuma manaja, ni ne manaja. Haka dai na ci gaba da gudanar da abubuwa na. Abubuwa sun ƙara taruwa, na koyi abubuwa da yawa ga kuma mu'amala. Meye mu'amala? Guri ne da yake na mutane da yawa kuma gashi kamfani ne guda ana ba da hayar kyamarori. Duk ni nake kula da wannan abubuwan. Idan bana nan ma ba abin da zai iya tafiya. Domin ni na san inda komai yake. Ni na san inda komai yake. Idan na motsa kaɗan sai an ce ina Ikrima. Dole sai na zo sannan za a aiwatar da wani abu. Na yi tunanin bari in je in koma na shiga makaranta, na je na yi certificate akan kwamfuta tunda na fara taɓa kwamfuta. Saboda haka sai na nemi maigidana ya bani dama na je na yi kwamfuta. Bayan na yi kwamfuta na dawo, ba a daɗe ba sai ya nemi cewa Ina da sha'awar na ci gaba da zama da shi ko kuwa ina da sha'awar na je na zauna independent? So tunda a lokacin abubuwa sun tattaru da yawa, nauyi ni ma kaina ya fara hawa kaina, domin ga harkar gida kana ɗan tallafawa, ga kuma shekaru sun fara tasawa ta yadda an fara tunanin madafa mai ƙwari, ana so a ga an ɗan cimma abubuwa burikan rayuwa. Sai na ce masa to ni ina da sha'awar na zauna independent. Shikenan ko sai ya bani dama, ya ce to shikenan, ya yaye ni. So bayan nan ba a daɗe ba ina ta tunanin mafita, ina ta tunanin mafita, ina ta tunanin mafita. Sai ya ban dama ya ce min to shikenan. A nan ya yaye ni, na koma na zauna a matsayin ina zaman kaina kenan a harkar sana'a. So a wannan lokacin sai ya zama cewa ina video coverage ne kawai, sannan kuma ina yin waƙa. Domin waɗancan abubuwan da nake yi su suna da alaƙa da shagon ne, kamar editing da sai da cassette da dubbing suna da alaƙa da shagon. Don haka da aka yaye ni na zama na bar shagon kuma ban buɗe nawa ba, sai ya zama cewa to kawai waƙa nake yi da kuma video coverage. Domin in ka kira ni ka bani aikin hoto, to zan je na hayo kyamarar, na biya kuɗin haya, na ɗauko, na je na yi maka aikinka, na je inda za a yi min dubbing, in dawo maka da zo in baka aikinka, su kuma in mayar musu da kyamarar su. Domin ban da kyamara tawa ta kaina. Ana cikin haka sai Allah da ikonsa a wannan ina ganin wajen 2010 ne, a wannan lokacin 2010 shine sai mahaifiyata Allah ya mata rasuwa. So bayan mahaifiyata ta rasu sai abubuwa suka ƙara cukurkuɗe mu. Saboda harka ta iyaye wato suna kasancewa bango ne a gurin 'ya'yansu ko a gurin ɗansu. So da mahaifiyata ta rasu sai ya zama cewa abubuwa suka cakuɗe mu. Domin idan da ina da wacce idan ma ban samu aiki na yi ba ko ban samu wani abu da zan sarrafa ba ba sai na je gida ba, to yanzu babu ita. Idan da ko ban yi waƙa ba ko ban yi video coverage na samu kuɗi ba, to zan tafi gida directly, da na zo ta kallon kawai ta san za ta gane cewa ina ɗanta yana jin yunwa ta bani abinci. To sai aka wayi gari babu ita. Saboda haka sai ya zama dole sai dai in na samu na ci. Me in na samu na ci? Sai idan na yi aiki ko na yi wani abu daga cikin sana'ar da nake yi, na zo na sai abinci na ci.